Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna yadda ake yin KYC phase 1 a cikin Avive, wato wannan coins ɗin da ake mining, wanda insha Allahu saura ƙiris a yi distributing na airdrop ɗinsa ga waɗanda suka yi mining. Sannan kuma duk wanda yake so ya yi, hanya a buɗe take, sabida sai 19 ga wata na wannan watan za su yi distributing ga waɗanda suka yi mining. So kun ga akwai ragowar kwana 3, wanda bai yi ba zai iya zuwa shi ma ya je ya downloading, ya yi rijista, ya fara mining na wannan coins. So kamar yadda kuke gani a nan sama, za ku ga ga banner nan tana wucewa. Kun gani, za ku ga Avive KYC phase 1, Avive KYC phase 2, da kuma gashi nan OKX listing. So sai ka zaɓi na farko, wato wanda bari mu taɓa shi ku gani, wato na phase KYC, gashi nan na ɗan holding ɗinsa, so shi za mu taɓa. So amma mutum ya tabbata ya yi updating ɗin application ɗin nasa na Avive, to sai ya zo ya yi wannan KYC ɗin. So daga nan kana taɓawa zai kawo ka wannan guri. So in ya kawo ku nan guri, ga nan za ku ga an rubuta KYC phase 1. So abin da mutum zai yi, sai downloading na OKX. In bai da ita, kawai sai ka taɓa wajen download OKX app ɗin nan, zai kai ka direct inda za ka yi downloading. In kuma kana da ita shikenan, ko kuma ka taɓa wajen kwafi. So za ka je ka yi wannan task ɗin, wato kun ga kamar yadda suka rubuta, za ka je ka kwafo wato UID ɗinka na cikin OKX, sai ka zo ka sa a nan, sai ka taɓa share and submit, ko kuma za ka ga an rubuta submit idan baka taɓa yi ba. So ni na taɓa yi ne. So da ka zo nan, sai ka je ka buɗe OKX ɗinka, wallet ɗinka. So in ka buɗe wallet ɗinka, sai ka duba idan yana kan wallet, sai ka mayar da shi exchange. Kun san ita tana da exchange, tana da wallet. So in ya dawo exchange, kawai sai ka taɓa nan gurin, gashi nan, nan gurin kenan, shine zaka ga wajen profile ɗinka. So ita ma OKX ɗin ka tabbata ka yi verified kamar yadda nawa yake, kun gani, verified. So sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta verified. So da ka taɓa wajen verified ɗin nan, zai buɗe ma inda zaka je ka ga UID ɗin naka. So gashi nan na taɓa nan gurin da aka rubuta verify. So a nan ƙasa za ku ga ga UID ɗina nan, gashi nan a tsakiya tsakiyan nan. So wannan UID ɗin shine kamar ID ɗinka kenan. Za ka je ka kwafe shi, in ka kwafa sai ka je ka yi pasting. So gashi nan na kwafe shi, yanzu zan koma cikin Avive app ɗina. So gashi nan na dawo, kun ga zan zo na yi pasting ɗinsa a nan gurin inda aka rubuta "input your OKX UID". So gashi nan zan pasting ɗinsa a nan gurin. So da ka yi pasting ɗinsa a nan gurin, kawai sai ka taɓa submit. So za ku gani sun sa mun "share to submit". So ko submit ko share to submit, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, zai directing ɗinka zuwa wato Twitter ɗinka, sai ka zo ka yi posting ɗinsa a Twitter. So da ka yi posting ɗinsa a Twitter, so za su duba su yi ma verifying. In suka yi ma verifying, sai kuma mutum ya je second KYC, wato second phase KYC. Wannan first KYC ne ga waɗanda ba su yi ba. So sai mutum ya zo ya posting. Da ka yi posting ɗinsa haka shikenan, kawai sai ka dawo cikin wallet ɗinka na Avive ɗinka, sai ka jira. So sai ka ci gaba da mining ɗinka. Insha Allahu muna nan muna ta jira, wanda saura kwana 3 ko 4 kenan, 19 ga wata insha Allahu za su yi distributing. So dole sai mutum ya yi first KYC sannan zai second KYC. So next a bidiyon mu, insha Allahu, za mu nuna muku yadda mutum zai yi second KYC ɗin, wanda ya ɗan fi wannan wahala. Za ku ga wannan ba wani wahala. So gashi nan yadda ake yin sa. So muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode. So insha Allah za mu yi muku bidiyo yanda ake yin phase 2 KYC. Mun gode.